ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na Muwatta'i Malikin rahimahullahu ta'ala, za mu tashi darasi na 68. Yau muna 8 ga watan 6 1446, 12 ga watan 10 ga watan 12 2024. Za mu tashi babi na 13 a cikin kitabun zakati, babu sadaqatil khulata'i. Nan ne ko? Babu sadaqatil khulata'i, babun sadaka ga waɗanda suka cuɗanya dukiyarsu suke kasuwanci tare, har ya zama dukiyar ta haɗe, ta cunkuɗe, ta cakuɗe, ta mulmule, ta lailaye, ta haɗe guri guda. To za mu ji bambancin shuraka da kuma khulata. Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa allazina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma minhum. Inna hadha lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahida. Faqala akfilniha wa azzani fil khitab. Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa allazina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. To za mu bambanci tsakanin shuraka da kuma khulata a cikin harkar kiwo na shanu da kiwo na raƙuma da kiwo na awaki da tumaki. Ana ake samun khulata da shuraka. Imam Malik zai bayyana mana fahimtarsa da ganewarsa da mazhabarsa da ƙiyasin da ya wajen tantance suwaye khulata, suwaye kuma shuraka. Qala Yahya, qala Ubaidullah, mai ruwayan kenan daga Yahaya, sunansa Ubaidullah, shine dan Yahaya din. Qala Ubaidullah, qala Yahya, qala Malikun fil khalitaini. Imam Malik ya ce dangane ga masu cuɗanya dukiyarsu guri guda su dinga yin kiwo tare. Idza kana ra'i wahidan, mai kiwon guda ɗaya ne, kai kana da 20, wancan yana da 30, wancan yana da 40, wancan yana da 10. Sai kuka ɗauki mai kiwo guda ɗaya haɗa yake korawa. Amma 30 na wancan ne, 40 na wancan ne, 50 na wancan ne, 10 na wancan ne. Amma dai mai kiwon guda ɗaya ne. Ɗaya kenan. Wal fahlu wahid, sannan dabbar da take yin barbarar su ma guda ɗaya ce. Wannan yana da mata awaki, wannan yana da bunsuraye, ko wannan yana da tumaki, wannan yana da raguna. Wato fahal ɗin guda ɗaya ne. Wal murahu wahidun, sannan gurin kiwon ma ɗaya ne, inda suke zuwa da yamma su kwana, da kuma kangon da suke zuwa su kwana, ko kuma inda garken da suke zuwa su kwana, da kuma inda suke fita su je su kiwo, guri ɗaya ne, tare ake fita tare ake dawo. Shine murah ɗin, a je a dawo, a je a dawo, inda za a fita da inda za a dawo, inda za a je da inda za a dawo, shine murah. Wahidan shi ma ɗaya ne. An samu abu uku ɗaya ko? Arra'i wahidan, wal fahlu wahidan, wal murahu wahidan, waddalwu wahidan. Inda ake shayar da su ruwa, gugan da ke ba su ruwa guda ɗaya ne. Guri ɗaya suke zuwa su sha ruwa, ko su tafi su sha a tafkin can, ko su sha a wancan kwarin, ko a wancan kududdufin, ko a wancan gulbin, ko a wancan matattarar ruwan, ko mahaɗar ruwan can, ko a wancan rijiyar. Inda suke shan ruwan ma ɗaya ne. An samu abu huɗu iri ɗaya. Sai ma wala ce farrajulani khalitani. To waɗannan in an samu waɗannan abubuwan guda ɗaya, Arra'i wahidan, alfahalu wal murah wad dalwu, to farrajulan khalitani. Wanda suka haɗa dukiyar nan tasu za a kira su masu cuɗanyayyar dukiya, masu gaurayayyar dukiya, sun gauraya dukiyar tasu ta kiwo ta zama ɗaya. Wa in Arafa kullu wahidin minhuma malahu, amma in kowa yana gane nasa, shi wannan bunsuraye gare shi, wannan kuma awakin gare shi, kaga kowa zai gane nasa kenan. Duk namiji na wane ne, duk mace ta wane ne. Ko kuma wannan nan abin nan yake gare masu baki da farin nan, me muke kiransu ma? Ƙuda ko? Wannan ƙuda gare su. Masu balama fa, masu manya-manyan kunnuwan nan ko? Wannan balama ya gare su, wannan ƙuda gare shi, kaga za a gane nasa. Ko kuma wannan nasa farare ne sol, waɗannan nasa baƙaƙe ne ƙirin, kaga za a gane. To in ba a ganewa, an riga an cuɗanya sun haɗe sun zama iri ɗaya, ba wanda zai ce ga nasa, an haɗa ne gaba ɗaya ana raba ribar. Wa in Arafa kullu wahidin minhuma ma lahu min mali sahibihi, ice in kowa zai iya tantance nasa dukiyar ya ware ta daga ta ɗan uwansa, qala wallazi la ya'rifu malahu, wanda baya gane tasa dukiyar min mali sahibihi, daga dukiyar ɗan uwansa ko abokin hulɗarsa, laysa bi khalitin, wannan ba khalitin ba ne, wa inna ma huwa sharikun. Kenan khalitun kowa yana gane nasa, sharikun kowa baya gane nasa. Da haka a wajen Imam Malik, in kana son ka bambance, in ka ji an ce maka a harkar kiwo wane da wane khalitun ne, wane da wane sharikun ne, me bambancin su kenan? Khalitun kowa yana gane tasa dukiyar, sharikun kuma sun gauraye, ba za ka iya cewa wannan ne na wannan ne ba na ba, an haɗe su gaba ɗaya ana raba ribar. Qala Malikun wala tajibu sadaqatu alal khalitaini, da aka zakka ba ta zama wajibi akan khalitaini hatta yakuna li kulli wahidin minhuma ma tajibu fihi sadaqatu, sai kowa ya mallaki nisabi. Sai ya zama khalidainin nan su biyar ne, amma kowa 20 gare shi. In aka koro su zaka ga guda 100, amma kuma sai kaga ba a zakka. Sai to wai waɗannan ba guda 100 ba ne? A ce eh 100 ne. To ya ba a fitar da zakka ba? A ce ai na mutum biyar ne, kowa 20 20 gare shi, don haka ba wanda zakka ta zama wajibi a kansa don ya mallaki akuya ko rago ko tunkiya ko ɗan akuya 20. Saboda kaga shi yasa an kaga dukiya ba a mata zakka, ka tambayi dalili. Kan kai hukunci cewa kaga wani yana da awaki 100 baya zakka, ko yana da 40 baya zakka. Ashe 10 na matarsa ne, 10 ɗansa ne, 10 na sirkarsa ne, 10 ne nasa. Kawowa ta gidan ta a kiwo. Kaga zaka ga 40 a fili, amma kuma aka zo za a bambanci cewa ganuwa ne ganuwa ne. Da haka da khalitain da sharikaini suna da bambanci kamar da Imam Malik ya faɗa. Shi yasa ya ce la tajibu sadaqatu ala al-khalitaini hatta yakuna li kulli wahidin minhuma ma tajibu fihi sadaqatu. Sai Imam Malik ya ce su khalitaini waɗanda kowa ake gane nasa kenan ko? To zakka ba ta zama akan kowa daga cikin su sai kowa nasa ya kai zakka. Sai to tafsiru zalika, qiyasin da yasa aka yi haka, annahu idza kana li ahadil khalitaini 40 shatan fasa'idan, ɗayan yana da 40 zuwa sama, kaga zakka ta zama wajibi a kansa. Walil akhar aqallu min 40 shatan, ɗayan kuma nasa ba su kai 40 ba, zakka akan wa take? Akan mai 40. Kanat sadaqatu ala allazi lahu 40 shatan, da haka zakka ta hau kan mai 40 ne, wanda ko nasa ba su kai 40 ba babu zakka a kansa. Walam takun ala allazi lahu aqallu min zalika sadaqatun, zakka bata hau kan wanda yake da karanci da haka ba. Fa in kana kullu wahidin min wahidin fi sadaqatu jumi'a, in ko kowa yana da abin da ya kai nisabi, wannan yana da 40, wannan yana da 40, kaga kowa zai fitar da ɗaya ko? Kowa yana da abin da zai fitar da zakka. To sai Imam Malik ya ce a wa idan takula ala aqalla min zalika sadaqatun, annahu idza kana li ahadi al-khalitayn 40 shatan fasa'idan wal akhir aqallu min 40 shatan kana sadaqatu ala allazi lahu 40 shatan wa lam takun ala allazi lahu aqallu min zalika sadaqa. Fa in kana li kulli wahidin minhuma ma taju fihi sadaqatu jumi'a, idan kuwa ya kasance ga kowa akwai abin da zakka ta zama wajibi fi sadaqati a sadaqa, jumi'a fi sadaqati, sai a haɗa su a wajen zakka, wajabatu sadaqatu alaihima jami'an, sai ya zama kowa ya fidda zakka. Fa in kana li ahadihima alfu shatin, ɗaya yana da guda 100, Au 1000, au aqallu min zalika, ko yana da ƙasa da 1000, mimma tajibu fi sadaqatu, wanda zakka take zama wajibi a kai. Walil akhiri 40 shatan, ɗayan kuma yana da 40, au aktharu, ko mafi yawa daga 40, fahuma khalitani, waɗannan sun zama khalitani, wato araba su kenan. Yataradanil fadla bainahuma, sai su maido ma da junansu abin da ya ƙaru, bainahuma, gwargwadon su, bisawiyati, a bisa daidaitawa, ala qadari adadi amwalihima, a bisa gwargwadon yawan dukiyoyinsu, alal alfi bi hissatiha, mai 1000 a duba nawa aka ɗauka a 1000, wa alal arba'ina bi hissatiha, mai 40 kuma a ɗauka nawa aka ɗauka 40. Tunda misali idan aka zo aka taran mai 1000, shi kaga zai ba da guda 10, tunda an ce duk 100 za a fidda ɗaya, shi kuma mai 40 zai ba da guda ɗaya. To kaga mai 1000 sai a ce kai kawo guda 10, kai kuma mai 40 kawo ƙwaya ɗaya, tunda daga 40 ne zakkar take farawa. Tunda naka sun kai 40 sai ka ba da ɗaya, kai kuma naka duk 100 an ce a ɗauki ɗaya. Qala Malikun al-khalitani fil ibli, haka waɗanda suka cuɗanya raƙuma suke yin kiwon su tare, bi manzilatil khalitaini fil ghanami, su ma kamar na awakin ne. Yajtami'ani fi sadaqati jami'an, za su haɗu a wajen fidda zakka, idza kana li kulli wahidin minhuma ma tajibu fihi sadaqatu, idan kowa ya mallaki abin da za a yi zakka, biyar biyar ne, kana da biyar yana da biyar, ka kowa zai ba da akuya guda ɗaya, ko kana da 10 yana da 10, kowa zai ba da akuyoyi guda nawa? Guda biyu biyu. Ko ɗaya yana da 25, ɗaya yana da 5, kaga wannan sai ya ba da ɗaya, wannan kuma ya ba da akuya ko tinkiya ko rago. Wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala laysa fi ma duna khamsi zawdin min al-ibli sadaqatun. Domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce babu zakka a koma bayan raƙuma guda biyar. Da haka idan ɗaya yana da raƙumi huɗu, ɗaya yana da ɗaya, za ka ga biyar a fili. To amma wannan ɗaya gare shi, wannan huɗu gare shi, kaga zakka bata hau kan kowa ba kenan. Bata hau kan mai ɗaya ba saboda bai kai biyar ba, bata hau kan mai huɗu ba saboda bai kai biyar ba. Qala Umar bin al-Khattab fi sa'imatil ghanami, ma Mali ya ce dangane ga awakin da ake kiwon su, iza balagat 40 shatan shatun, idan ta kai 40 a fidda ƙwaya ɗaya. Qala Yahya qala Malikun wa hadha ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika, ya ce wannan shine mafi soyuwar abin da na ji a cikin sabanin ma. Ashe Imam Malik ya jiyo maganganu da yawa, sai ya zaɓi wannan, ya ce ita yafi so, ita ce mazhabarsa kenan. Qala Malikun wa qala Umar bin al-Khattab la yujma'u bayna muftariqin wa la yufarraqu bayna mujtami'in khashyata as-sadaqati annahu innama ya'ni zalika ashabal mawashi. Imam Malik ya ce Sayyidina Umar ya ce ka a haɗa waɗanda suke a rabe, ka kuma a raba waɗanda suke a haɗe saboda tsoron sadaka. Kai ne kana da awaki 40, matarka tana da 40. Idan kuka haɗe su, idan sa'i ya zo nawa zai ɗauka? In kuka raba su nawa zai ɗauka? Sai ka ce to hajiya, gobe sa'i zai zo, in an zo mu haɗe. In ba ka ba zai ɗau ɗaya a taki, ya ɗau ɗaya a tawa. Amma in ya gansu 40, ɗaya zai ɗauka. Da haka mu haɗe. Ka kashiyar ta sadaka. Ko kuma 121, guda nawa za a ɗauka? Sai ya zama 300 ne, 200 ne da ɗaya, guda nawa za a ɗauka? 301? Uku za a ɗauka. Abin da ya haura 200 shi ma ya jawo ɗaya. To sai ya ce to hajiya, yanzu abin da za yi, ni ina da 201, idan sa'i ya zo uku zai ɗauka. Don haka bari in raba in ce 100 taki ce, 101 tawa ce. Sai ya ɗau ɗaya a nan, sai ya ɗau ɗaya a nan, kin ga mun sha da guda ɗaya. To khashiyata sadaqa ke. Saboda tsoron kasu bayar da yawa, wannan shi ake kira hila, dabara da wayo. Ita hila kashi biyu ce. Akwai hila ala sadiq, Akwai hila alal kadhib. Dabara iri biyu ce. Duk wata dabara, ka riƙe wannan ka'idar, ta ishe ka a rayuwa. Duk wata dabara da za ka yi da za ta sa ka kaucewa abin da Allah ya wajabta maka, ko duk wata dabara da za ka yi ta sa ka faɗa cikin abin da Allah ya haramta maka, to wannan dabarar shaiɗanci ne. Misali kamar wannan, idan suka yi dabara suka haɗe awakin can 201, za a ɗauki uku. Kaga sun yi dabara sun kauce ma akuya ɗaya, mai a ɗauki uku, in suka raba sai a ɗauki biyu. Can kuma ɗaya za a ɗauka, 40 40 gare su, in suka haɗe suka ce na mutum ɗaya ne, can za a ɗauki guda ɗaya. Can kuma in suka haɗe suka ce suka raba suka ce na mutum biyu ne, za a ɗauki guda biyu. Kaga haɗawa a can ta zama dabarar gudu daga abin da Allah ya wajabta musu. Rabawa a nan ta zama dalilin gudu daga abin da Allah ya wajabta musu. Ko mutum ne sai ce wai zakka, yace akrama kalla, ina da tambaya. Kace tafaddal. Yace wai nawa ne yake kai, me sharaɗin ma zakka a dukiya? Sai kace nisabun kamil, haulun kamil, milkun kamil. Mai kenan malam da Hausa? Sai ka mallaki nisabi, sai ya shekara, sai ya zama naka ne. Yace to na gode malam. Yaushe zan yi zakka? Ranar 1 ga watan Ramadana. Ana 29 ko 30 ga watan Shawwal, sai ce hajiya yaki. Dukiya ta gaba ɗaya da na mallaka, hajiya na baki. Ta ce na gode. Yanzu idan ɗaya Ramadana ta faɗa zai zakka? Saboda me? Ba shi da kuɗi. To ranar 2 ga wata sai ta ce ni kuma dukiyar nan da ka bani gaba ɗaya na maido maka. Yanzu za su yi zakka? Sai wata shekara kenan. Tunda yanzu sai yanzu ya mallaka. Daga ranar da ka mallaki dukiya kuma daga ranar za a fara lissafi. Da haka maimakon ya bari a wayi gari ya zama daidai da ranar zakka, kwana ɗaya rage zakka, sai zama ya ba da dukiyarsa duka ko ya bayar da adadin da ya rage a hannunsa bai kai nisabi ba. Kaga zakka ta faɗa a kansa saboda ba a samu milkun kamil ba. To sai kuma washe gari sai kuma ya mallaka, to tajaddada mulkuhu, tunda mallakarsa ta zama sabuwa, kaga kenan sai an shekara zakka za ta hau kansa. To wannan shine ake kira wato hila ta kauce ma abin da Allah ya wajabta maka. Su kuma Yahudawa sun yi hila na kauce ma abin da Allah ya haramta musu. Allah ya hara musu cin kitse. Haramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw alhawaya aw ma ikhtalata bi azmi. Da kayan ciki an haramta musu cin kayan ciki, kuma an haramta musu cin kitse. Da haka ba Yahudi in ya yanka nama duk sai ya kwarfe kitsen gaba ɗaya, sai illa makhtalata bi azmi, sai irin kitsen da ake samun sa ya cuɗanya da nama ba za a iya cire shi a cire naman ba, shi kaɗai Allah ya halatta musu. To sai su dinga, in suka cire kitsen sai su samu gare wani, sai su dinga tara kitsen. Tunda an hana su ci sai su tara, sai ya kai diram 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 diram. Ta akwai masu aikin jirgin ruwa, su ko masu jirgin ruwa da katako ake jirgin ruwa, ko da roba ko da soso, wanda da aka san ruwa baya nitsar da shi. To saboda yana tsatsa, shi katakon yana tsatsa, to sai a dinga shafa masa wannan kitsen. In ana shafa kitsen a ciki, to ruwa ba zai dinga cin wannan katakon ba. To sai su siyan ma masu yin wannan jirgin ruwan, sai kuma a saro abinci a ci. Lamma harama alaihim tayyibat aba'uhu wa akalu thamanahu. Da aka haramta musu sai suka siyar, sai kuma suka dinga cin kuɗin. Wannan kuma hila ce ta me? Ta yawa, ta cin haram. Akwai wani ɓarawo faƙihi, idan ya je ya sata sai ya zo ya bayar da 1/10 a cin abin da ya sata, sai ya cire 10% sai ya bayar.
Sai wani ya tambaye shi, to kai ya kake haka? Ya ce, a in na yi sata alhaki nawa zan samu? Aka ce ɗaya. In na yi sadaka lada nawa zan samu? Aka ce 10. Ya ce to kaga ainihin na yi laifi ɗaya, na kuma yi hasana guda 10 ta goge wannan laifin. To da haka yana da tara tara kenan a lahira. Eh, ya biyo ciko kenan. Sai Abu Hanifa ya ce masa, to yanzu tambaya ta shine, da wane kuɗin kai sadakar? Yace da na satan. Sai ce to inna Allah la yaqbalu illa tayyiban. So da haka sadakar da kai din Allah bai karɓa ba, kuma alhakin nan yana na akan ka. So da haka fiqihun naka bai ba. Fiqihun cuta ne dama, da haka bai yi ba. Ka sa akwai ɗan Najeriya da sai ce maka, ni ma abin da yasa nake cuta, ni ma an cuce ni. In an je lahira, in aka biya ni cutar da aka yi, ni ma a ciki sai in ɗiba, sai in biya wanda na cuta. Akwai masu faɗa haka ko? In kai magana kai masa wa'azi sai ce to ni ma malam fa cutar mu ake ta yi, shugabannin da suke ta wawashe mana kuɗi, suke kwashe mana kuɗi, an je lahira ba su biya mu ba, a ce za su biya kai ce to a cikin suka biya mu, ni ma waɗanda na cuta a ƙasa, na san cutar da na ba ta kai wacce aka yi min ba, to sai in kwasa a ciki, sai in sallami wanda na cuta. Wato lahira ma ta zama wani lissafe lissafe ake mata da daban, ba irin wanda Allah ya ce ba. Cewa man ja'a bil hasanati, hasanan nan tana da sharadi ko? Man ja'a bis sayyi'ati, sayyi'an nan tana da sharadi. Kafin abu ya zama sayyi'a sai ya zama sabo ne. Kafin abu ya zama hasana sai ya zama da'a ne. Da'a tana da sharuɗanta. Akwai ikhlasi, akwai ittiba'i, akwai imani. Ko? To saboda haka shi yasa ya ce ka a haɗa rababbu, ka a raba haɗaɗɗu, khashiyatar sadaqati, dan ka ai zakka. Innama ya'ani bidhalika ashabal mawashi, yana nufin ashabal mawashi. To sannan kuma hila ta biyu, duk wata hila, wato wata dabara da za ta sa ka bi ka aikata wajibi, to wannan hila ba ta da laifi. Haka duk wata hila da za ta sa ka kauce ma haramun, to wannan hilar ba ta da matsala. Kamar da akwai sahabin da shi hadisi ya ce in matarka za ta masallaci kakka hana ta, ko ba haka hadisi ya ce ba? La tamna'u ima Allah masajidallah wa buyutuhunna khairul lahunna. To shi matarsa baya son tana fita, baya so tana fita. Ita kuma gashi an ce ɗakinki ya fi masallaci, ki sallah a ɗakinki ya fi ki a masallaci, ki a rumfa ya fi ki a masallaci, ki a cikin ɗaki ya fi ki a rumfa, ki a ƙuryar ɗaki ya fi ki a bakin ɗaki. Su sanda mace ta ƙara nisa daga maza, to ƙara daraja take, ƙara kyau take, ƙara tsada take, ƙara farashin ta ƙara hawa yake. Duk sanda mace take matsowa jikin maza, take matsowa jikin maza, take shaƙar warin hammata ƙatti, to darajarta zubewa take yi. Duk abin da kake gani kullum kake ta cuɗanya da shi, kullum kake ta taɓa shi, kullum kake ta ganin sa kullum, sai kaga darajarsa ta faɗi. Shi za ga sabon abu a me ake kawo shi? A kwalin ma sai an sa soso, bayan an sa soson sai an sa leda, bayan an sa ledan sai kuma an rufe, a rufe kuma a silin. Duk wannan ana yi ne saboda sabo ne. Amma gwanjo jabu musta'amal, wanda wani ya amfani da shi ya bari, za ka gan shi a kan hanya a zube, yana ƙura ana kaɗewa. Kuma kana son ka gane haka, ka siyo alewa guda biyu. Alewa ɗaya ka tsotsa ka ajiye a kan tebur, ɗaya kuma ka batta a cikin ledar ta ka ajiye. Bayan mintuna za ka ga ƙudaje sun yi dandazo a kan buɗaɗɗiyan nan. Waccan ko ba za ka ga ƙuda ko ɗaya a kai ba. Dukkansu sunansu alewa, dukkaninsu kuma suna da zaƙi, kuma duk kamfani ɗaya ya su. Amma abin da ya sa ƙudaje suka yi dandazo a kan ɗaya, ba su yi dandazo a kan ɗaya ba, saboda wannan a buɗe take, wannan kuma a rufe take. To buɗaɗɗiyar ita tafi jawo ƙudaje. Ko da ƙuda ya sauka akan wannan da take da leda, in ya ga leda ta shiga tsakaninsa da taɓa ta, za ga ya tashi ya koma kan buɗaɗɗiya. To haka nan ƙudajen mutane suke.
In suka ga mace tumbur, suka ganta zindir, suka ganta ta ci kwalliya, ta ci ado, to idanuwansu da kwaɗayinsu da maitarsu tana kan waccan wacce ta yi tsirara. Hankalinsu baya kan wannan da ta yi sutura. Saboda haka sai ka ga mutum yana ta ƙoƙari ya haɗa kuɗi ya aure, saboda ya san ganin macen ma tashin hankali ne. Amma yana ganin su available, ga su nan ko ina, kun shiga tare, kun fita tare, an cakuɗa, an cuɗanya, duk an salance wa juna. To saboda haka wannan ne yasa aka ce a to sai ya ce sai da asuba an tafi masallaci, sai ya riga ta fita, sai ya je cikin duhu. To za ta wuce, ya ce ya kanta da gudu, ce kirr, sai ta ruga da gudu, ta ruga gida. Sai kawai je masallaci, an da sallah yanzu sai tana ki lafiya, wallahi wani abu ya bani tsoro a duhu. Ya ce Allah, to ai ke kike fita? Ta ce ai na daina fita. Ya rasa yadda zai hana ta fita, saboda haka sai ya mata dodo, kaga ya mata dabara. To kaga wannan hila ce, amma ba ta cutarwa ba. Ta baya son matarsa ta dinga fita tana cuɗanya da maza, to shine ya ɗan firgita ta, da ta ga abin tsoro a duhu, ya shiga haka, ya fito ya gwaggwale mata idanuwa, ya mata haka, sai ta koma da gudu. Kuma ya zawo gida kawai sha kunu. Ya me yake faruwa? Ta ce kai mai gida, Allah ya taimake ni. Yace me faru? Wallahi wani baki abu na gani. Ce ya idan sai yake? Ta ce ka san mata da ƙarin labari. Ta ce wato idan ya zazzaro, harashen yayi wani waje-waje haka, yayi da kyarfa na sha mai gida. Ya ce kai Allah ya kiyaye gaba. To ai ke ce na ce ki sallake a gida, annabi ya ce tafi gida tafi lada, kin ce sai kin fita. Ai daga yau gaskiya ba zan ƙara fita ba. To kaga yayi hila, ya koro ta gida. Ko la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Sai Allah ya ce ba su da wata dabara. Kun ga hijira wajibi ce, amma akwai dabarar da za ka yi kai hijirar. To Allah ya ce ba su da wannan dabarar. Kenan hijirar da za a dabarar da za ta sa ka sauke wajibi, ko dabarar da za ta sa ka kori ka aikata wajibi, ko kuma ka nisanci haramun, to wannan dabarar tana da amfani. Dabara kuma za ta sa in ka yi ta haramun za ka faɗa, ko in ka yi ta wajibi za ka kaucewa, to wannan dabara ita ce musulunci yake faɗa da ita. Qala malikum wa tafsiru la yujma'u bayna muftariqin, abin da ake nufi da ka a haɗa rababbu, an yakuna nafaru salasatu, a samu mutum uku, alladhina yakunu li kulli wahidin minhum 40 shatan, kowa yana da akuya 40. In sa iya zo nawa zai ɗauka? Mutum uku ne, kowa yana da akuya 40. Idan sa iya zo guda nawa zai ɗauka? Uku. Wa qad wajabat ala kulli wahidin minhum fi ganamihi sadaqatu, kowa zai fitar zakat ɗaya. Azallahumul musaddiqu, sai ga sa'i ya zo, jama'uha, sai suka haɗe ta guri guda. Li'alla yakuna alayhim fiha illa shatun wahidatun, saboda maimakon uku ɗaya za a ɗauka. Fanuhu an zalika, da aka hana su wannan dabarar ta kauce ma wajibi. Wa tafsiru qawlihi la yufarraqu baina mujtami'in, da ya ce kuma kada a raba tsakanin haɗaɗɗu, annal khalitaini, wanda suka cuɗanya awakinsu suke kiwo tare, ya kunnu li kulli wahidin minhuma mi'atu shatin, kowa yana da ɗari ɗari, wa shatun, da kuma ɗaya a kai. Wa yakunu alaihi ma fiya thalasu shiyahin, in an zo ɗauka uku za a ɗauka. Fa iza azallahum musaddiqu, idan mai karɓar zakka ya zo, farraqa ganamahuma, sai su raba su biyu. Falam yakun ala kulli wahidin minhum illa shatun wahidatu, maimakon kowa ya ba da, maimakon a ɗauki nawa? Uku, yanzu sai a ɗauki ɗaya, sun samu riba biyu. Fanuhiya an zalika faƙila la yujma'u bayna muftariqin wa la yufarraqu bayna mujtami'in khashyata sadaqa. An yi haka ka kauce ma sadaka. Qala malikum fa hadha allazi sami'tu min zalika, ya ce wannan shine na jiyo daga malamai. Babu ma jaa fi ma yu'taddu bihi min as-sakhl fi sadaqati, babun da ya zo cikin abin da ake ƙirga shi a cikin zakka amma ba a ɗaukarsa, shine ɗan jaririn akuya ko ɗan jaririn tinkiya. In an zo har da shi za a ce ɗaya, ka ce jariri ne fa, a ce eh ɗaya. Jaririn a ce ƙwarai, to jariri ba an haife shi ba ne.
30 gare shi da tara, kaga zakka ba ta hau kansa ba. Sa'i yana zuwa sai ɗaya ta haihu, sai suka cike 40. To sai a ce da ɗan jaririn ɗaya, jaririn a ce eh ɗaya, biyu, da shi za a ƙirga. To shi ne ma Mali ya ce as-sakhla shine ɗan jaririn tunkiya ko akuya, wanda me ake kiransa da Hausa ba jaririn ba? Aba ɗan tayi ai, wanda ɗan tayi wanda bai zo da rai ba ma kenan. Ya sunansa? Ɗan me? A'a, na akuya da rago. Ɗan tsalle? A'a, ɗan fuffuka. Luga ake so kalma ɗaya. Ɗan tsalle ai kaga an tsallen da yake ne aka kalla. Sunansa ƙwaya ɗaya rak. Ai duk ɗan akuya duk gaba ɗayansu ne. Duk wanda akuya ta haifa da babba da ƙarami duk sunansa ɗan akuya. A ƙauye za a samu suna? Taure ai babba ne. Wanda ana haihuwarsa yanzu. Dattijo, idan tunkiya ko akuya, eh amin, idan tunkiya ko akuya ta haifi ɗa, daga haihuwarsa ya sunansa? Kai me kace? Ki faɗi mu ji. Ah, ɗan tsamurmuri, ai shi kuma daban yake, wanda ya ƙi girma shi ne ɗan tsamurmuri. To ai shi ne. Kaga ai na ɗan tayi, ɗan tayi ai wanda bai yana ciki ma ko aka fito da shi ne ɗan tayi. Amma kaga ɗan tsumulmul, ɗan tsumulmulo, ɗan tsumulmuli, kaga ɗan tsamulmuli, ɗan tamilo ai kuma ɗan tamilo na ƙadangare ne. Eh, to da haka wannan ɗan mutsili ko? Shi yasa nace jaririn ɗan akuya kawai. Ba luga ɗin, ba luga sai a ce jaririn ɗan akuya. Amma na san watakila da za a shiga ƙauye wajen masu kiwo sosai, wanda sana'a su kiwo ce, za a samu ainihin sunan da yake da shi. Saboda mu muna birni ne, cin awakin muke kawai, ba mu san wahalar kiwonsu ba. To saboda haka sai a samu wannan matsalar. To shi yasa yake cewa mina sakhali shine ɗan jaririn akuya ko ɗin tinkiya. To za a ƙirga shi amma ba za a ɗauke shi ba. Haddathani Yahya qala abu qala abu qala me wa a mun ce dan shi Yahya ya sunansa Ubaidullah ko? Qala Ubaidullah haddathani Yahya an Malik an Thawr bin Zaid ad-Dili an ibn li Abdullah bin Sufyan al-Thaqafi an jaddihi Sufyan bin Abdullah anna Umar bin Khattab ba'athahu musaddiqan. Sayyidina Umar ya naɗa shi mai karɓo sadaka. Fa kana ya'uddu 'ala an-nas bis-sakhli, in ya tashi kirgawa har da jariran. Fa qalu at'uddu alaina bis-sakhli, yanzu ka ƙirga mana har da jarirai, wala ta'khudhu minhu shay'a, amma ka tashi ɗauka ko baka ɗaukan jaririn. Falamma qadima ala Umar bin Khattab, bayan ya zo wajen Umar, zakara lahu zalika, sai gaya ma Umar cewa fa na tashi kirgawa har da ƙanana nake ƙirga amma bana ɗaukan ƙaramin. Fa qala Umaru na'am ta'uddu alaihim bis-sakhlati yahmiluha ar-ra'i, ka ƙirga musu da ita ƴan ƙanƙanuwa ɗin da mai kiwo yake ɗauke da ita a hannu, tunda ai ƙananan ɗaukan su ake a hannu saboda ba su da sauri. Wala ta'khuzuha, amma kaka ɗauke ta a wajen zakka. Wala ta'khuzul akula, ya ce to kuma muƙabilin haka, la ta'khuzul akulata, kada ka ɗauki ɗirkekiya wacce ake mai yawancin abinci wacce ake gina ta domin a ci nama. Sallah ta kusa, sai mai kiwo ya ce a ware biyu a ta ba su abinci na musamman saboda su yi ƙiba kafin sallah. Don ka zo kaka ce kai ga wata ƙosashiya can fito da ita, sai ce kai kuma ga wata jaririya nan ɗauke ta. Kace ba zan ɗau jaririya ba, ya ce to ni ma ba zan baka ƙosashiya ba, sai dai a nemi tsaka tsaki.
Shi sa Imam Malik ya ce to tunda baka ɗauki jaririya ba, to la ta'khuzul akulata, ai kasiratul mai yawanci, wala rubba, wacce ta haihu kuma take jego, ita ma rubba kenan, turabbi auladaha. In ka ɗauke ta, ai kaga dama annabi ya hana a raba akuya da 'ya'yanta a wajen ciniki. Kai, addinin musulunci akwai tausayi bayan Allah. Wai dabba ma ba a ƙyale ta ba sai da aka tausaya mata, saboda in aka zo aka siyar da uwar, 'ya'yan kuka za su ta yi, ko aka siyar da 'ya'yan, uwar kuka za ta yi ta yi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a siyar da tunkiya ko akuya da ta haihu, a sayar da ita tare da 'ya'yan, kada a raba ta da 'ya'yanta ta yi ta kuka. Wannan kukan na awaki da suke an raba su da 'ya'yansu, musulunci baya so. Walal makhidha, haka mai jego, ita ma mai jego kada a ɗauki mai jego, ita ce makhidha wacce take naƙuda da ɗa a cikinta kenan. Wannan rubba wacce ta haihu take shayarwa, makhidha kuma wacce take naƙuda. Wala fahalal ganami, ka ɗauki kuma uban garki, shine ragon uban garken da shi yake abin nan da su ake samun ‘ya'ya, to kakka ce shi kake so. Ya ce iyyaka wa kara'ima amwalihim. Allah kuma ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kada ku ce mara kyau za ku bayar, ka kuma ku ɗauke musu mai kyau a wannan hadisi. Wala ta'khudhul jaz'ata wa ta'khudhul jaz'ata, ka ɗauki dai matsaka tsaki ƙoshashiya, wa thaniyata da mai yada fira. Wa zalika adalun baina giza'il ganami wa khiyarihi, wannan shine adalci tsakanin giza'il ganami, wato masu shayarwa daga cikin dabbobi, kamar mai ciki ɗin da mai shayarwa, wa khiyarihi da zababbinsa. Kaga sai ka ɗauki tsaka-tsaki. Qala malikum wasakhalatu, to Imam Malik zai mana tafsirin waɗannan kalmomin. An ce as-sakhalatu, an ce al-akulatu, an ce ar-rubba, an ce al-makhidu. To shine Imam Malik zai fassara mana su. Qala malikum was-sakhalatu as-sagiratu. As-sakhalatu yar jaririyar akuya ko yar jaririyar tunkiya, hina tuntaju, lokacin da aka haife ta. War rubba, ita kuma rubba mai reno, allati qad wada'at fa hiya turabbi waladaha, wacce ta haihu tana ba ɗanta nono, to ka ɗauke ta. Wal makhidu, da ya ce kuma al makhidu mai jego, mai ciki, hiya al hamilu, ita ce mai naƙuda mai ciki. Wal akulatu, ita kuma akulatu, hiya shatul lahami, ita ce wacce ake ƙosar da ita dan in an yi baki ko suna ya zo ko sallah ta zo a yanka. Allati tusammanu, wacce ake ƙosar da ita litu'ukala, don a ci. Wa qala malikun fir rajuli, ma Malik ya ce game da mutum, takunu lahul ganamu, yana da awaki da yawa, amma la tuju fiha sadaqatu, sai dai bisu kai nisabi ba, fatawaladu qabla an ya'tiya hal musaddiqu bi yawmin wahidin, sai suka yi ta haihuwa ka, wato ashe akwai awakinsa 30 ne, akwai kuma masu ciki guda 10. Ana gobe mai sadaka zai zo, yau yana da 30, a daren da zai zo sai guda 10 nan suka haihu, suka samu as-sakhalatu guda 10. An waye gari da guda nawa? To in an zo ba za a ɗauki a sakhalatun ba, ko ba za a ɗauki a ƙatuwa ba, sai a duba tsaka-tsaki. Yanzu 40 za a fita wa zakka. Fatablugu ma fi sadaqatu bi wuladatiha, sai ta zama zakka, ta isa zakka da ita da 'ya'yanta. Qala malikun iza balagatil ganamu bi auladiha, idan wato tumaki suka kai tare da 'ya'yansu, ma tajibu fihi sadaqatu, suka kai zakka, fa alaihi fiha sadaqatu, zakka ta hau kansa. Wa zalika, dalilin faɗar haka, anna wiladatal ganami, haihuwar tumaki, minha, su ma suna ciki. Wa zalika, ice domin wa zalika mukhalifun, wannan ya saba lima ufida minha, sabanin wacce ka same ta ba ta hanyar haihuwa ba. Kana da guda 30, gobe sa'i zai zo, sai ka je kasuwa ka siyo guda 10. Wannan 10n da ka siyo sai ta haɗu da wannan 30 ta jiya, sai suka zama 40, to ba za a ɗau zakka ba, domin ba wannan 30 ɗin ce ta haifar da goman ba, goman siyo ta kai. Ko kuma kawai dama babanka yana da awaki 40, ku huɗu ne 'ya'yansa maza, sai ya mutu, ana gobe sa'i zai zo, sai aka raba aka baka naka 10, sai ka haɗa sai suka zama 40. To wannan ma ba za ka yi zakka ba. Duk wacce ka samo ta daga wajen wannan 30 ɗin, to ba za ka haɗa su a yi zakka ba, sai dai a ce yau ne suka zama 40, to daga yau za a fara lissafin shekara ka mai zuwa sai kai zakka. Shi yasa Imam Malik ce haza wa zalika mukhalifun, wannan ya saba lima ufida minha bishtira'in, wanda ka je kasuwa ka siyo cikon, au hibatin, ko wani ya baka cikon, sai wani ya makocinka ne sai ya ce, ah, wai awakinka nawa ne? Yace 30 ne. Sai ce, ah, to bari in baka 10 ma sai zama 40. Sai baka 10 yau, sai sa iya zo gobe ya ce, ah, ya na ga 40? Ka ce ai wallahi 30 ne, jiya makoci na ya ban 10. Ka ce a ni 40 na gani. Ka ce to mu kafa, ni ban yadda ba. Yace shi ba bai yadda ba, ya ga 40. Sai a kirawo makota. Jama'a, ku ne makotan wannan mutum, tsakaninku da Allah wanda ya halicce ku zai tambaye ku ranar alkiyama, awakinsa nawa jiya ne? Suka ce wallahi 30 ne. Sai ɗaya ce ni ne ma na bashi 10, ni ne shaida. To shi kenan sai a rubuta, to daga yau zakka ta kama shi sai shekara mai zuwa. Kaga ya kafa hujja. Ko kuma ya ce wallahi babanmu ne ya mutu aka bani nawa, sai suka kai zakka. Ko kuma jiya jiya nan na siyo su saboda duk sun kare saura mata, shine na siyo mazaje guda 10 na haɗa. Ya kawo shaida siyo waye, aka je kasuwa ma aka tabbatar ga hannun wanda aka siya. To shikenan ba za a karɓi zakka a gurinsa. Shine ya ce bishtira'in aw hibatin aw mirathi. Wa mithl zalika al-ardu, ya ce ai kamar misalin kadara ce, la yablughu thamanuhu ma fi sadaqatu, kuɗin an hada su, kana da kanti, provision kake siyawa, kaga duk shekara zaka tsaye da rana da zaka zo kai omo nawa muke da shi, sabulu nawa ne, magi nawa ne, abin nan nawa ne, duk sai a buga kuɗin, sai aka ce ai ya kai nisabi, to sai kai zakka. To sai zama da aka buga kayan kantinka gaba ɗaya ba su kai nisabi ba, sai kuma wani da yake maka oda sai ya kawo maka wasu sai ka siya, ko kuma ya kawo maka bashi, ko ya kawo maka rance, ko ya kawo maka, sai ka hada da naka. To wannan kaga ba za ka yi zakka ba, saboda fa'idar ba daga asalin kuɗin ta fito ba. Yace wa mithlu zalika al-ardu, ya ce kamar kadara ce, la yablughu thamanuhu ma fi sadaqatu thumma yabi'uhu sahibuhu, sannan sai ka siyar. Sabanin shi kuma nan siyarwa kai, kana da fili, wannan filin naka misali a ce zakka miliyan 1 ce, kai kuma ka siye shi 800, ka sa shi a kasuwa kana jiran mai siye, sai kawai ya zo ya siya miliyan 2 ranar da za ka siyar. To kaga an ka haɗa da ribar da filin ya haifar da asalin kuɗin, kaga ka samu me? Ka samu nisabi. Tunda ainihin ribar ta fito ne daga asalin kuɗin, to kaga wannan sai ka yi zakka. Ko da ku gobe ne za a yi zakkar, sai kai kuma ka siyar da shi miliyan 2, to kaga ainihin in aka haɗa da asalin kuɗin da ribar da kuɗin ya haifar, an samu nisabi, sai a yi zakka. Yace misal zalika al-ardu la yablughu thamanuhu ma fi sadaqatu thumma yabi'uhu sahibuhu, sai ka siyar, fa yablughu bi ribhihi, in an hada da ribar ya zama zai isa ma tajibu fihi sadaqatu, abin da zakka za ta zama wajibi a kai, fa yusaddiqu ribhahu ma ra'sil mali, sai kai zakka asalin kuɗi tare da riba, domin riba ta fito ne daga ina? Daga asalin kuɗi. Walau kana ribuhu fa'idatan, ice amma da za a ce ribar wata fa'ida ce daban ta zo, au mirasan, ko kuma gado ne aka baka, lan tafi sadaqatu, wanda zakka ta wajibi akan sa ba, hatta yahula alaihi alhaulu, to nan sai shekara ta kewayo, min yawma afadahu aw warisahu, daga ranar da ya same shi ko ranar da ya wato siye shi ko ya gaje shi. Ala malikun fagiza'ul ganami, haihuwar awaki, wato in suka haifi 'ya'ya, min ha, ita ma daga jikinta take, kama ribuhul mali minhu, kamar yadda ainihin riba kuɗi daga cikin kuɗin ake haɗa su, to haka awakin da awaki suka haifa su ma daga jikinsu ake haɗa su.
Gaira anna zalika yakhtalifu, sai dai ya saba, min wajahin akhara, ta wata fuska daban. Annahu idza kana lirrajuli min adh-dhahabi, idan mutum yana da kuɗi na gwal, awul wariki, ko yana da azurfa, ma tajibu fihi sadaqatu, wanda zakka take zama wajibi a kai, thumma afada ilaihi malan, sannan ya samu wani kuɗin daban, taraka malahu allazi afada, ya bar dukiyar da ya samu din, falam yuzakki, bai zakkarsa ba, ma malihil awwal, tare da dukiyarsa ta biyu, hina yuzaki, lokacin da zai zakka, hatta ya hula alal fa'idatil haulu, har sai wato shekara ta kewayo akan wannan fa'idar, min yawma afadaha, daga ranar da ya same ta. Walau kana lirajulin ganamun, haka da mutum yana da awaki, au baƙarin, ko shanu, au ibulun, ko kuma raƙuma, tajibu fi kulli sinfi min hasadaqatu, sai zama zakka tana kan kowane sinfi, ma'ana kowanne ya kai nisabi. Thumma afada ilaiha ba'iran, daga baya sai ya samu ba'iran, au baƙaratan, ko saniya da zai hada a cikin shanunsa, ko raƙumin da zai hada a cikin raƙumansa, au shatan saddaqaha, wanda ya riga an yi zakkata, ma'a sinfi, tare da dangin ma a fada min zalika, abin da ya samu daga haka, hina yusaddiqu, lokacin da yake sadaka, idza kana indahu min zalika sinfi, idan a cikin wannan dangin yana da allazi afada nisabu mashiyatin, wato yana da nisabi na wato tumaki. Wato Imam Malik abin da yake cewa a wannan gurin shine, idan mutum ya zama cewa wato yana da dangogi na kuɗi, na muku bayani a baya cewa tushen fitar da zakka ana yin sa ne a cikin abubuwa guda nawa? Guda 10. Akwai dangin masu rai guda huɗu: shanu, raƙuma, tumaki, awaki, waɗansu ake kira almashiyatu ko? Sannan kuma akwai wanda ake yi na ƙarafa, su ne asman, su ne zinare da azurfa. Sannan akwai kuma ma yukhraju al-khariju min al-ard, abin da yake fitowa daga cikin ƙasa, kamar me kenan? Muka ce akwai iro, akwai tsiro biyu, akwai kuma shuka biyu, ‘'ya'yan itace biyu. Zina abin nan, akwai sha'ir, akwai alkama, akwai dabino, akwai inibi. Da dabino da inibi ake auna duk wani ɗan itace da yake karɓar ajiya yake zama abincin yau da gobe. Da sha'ir da alkama ake auna duk wani ɗan itace, duk wani ɗan tsiro wanda yake karɓar ajiya, su gero, kun ga ba kwa jin su a hadisai, da gero, da shinkafa, da masara, da dawa, da maiwa, da wake, duka waɗannan ba za ka dinga jin su a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda ba su shahara a yankin ba. Su sun dogara ne da alkama da sha'ir da dabino da inibi, shine abincinsu. Sai kaɗan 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 abin yake shigo musu irin wannan. To rashin samun su a cikin hadisi ba shi yake nufin ba za a yi musu zakka ba, saboda kamar su ɗaya da waɗanda hadisin ya faɗa. An gane ko? Suna da kama ɗaya da wanda hadisin ya faɗa. Idan ‘yan itace ne suna karɓar ajiya, suna zama abincin yau da gobe, to sun yi kama da dabino, sun yi kama da inibi. Idan kuma tsiro ne wanda ake mai da shi abincin yau da gobe, ya yi kama da alkama ne ko ya yi kama da sha'ir. Shi sa aka ce sharaɗi huɗu ne na duk wani ɗan itacen da za a fitarwa da zakka ko tsiro. Na farko shine yuqtatu, ana cin sa yau da gobe. Yuddakaru, ana ajiye shi baya lalacewa. Yuzanu, ana masa awan nauyi. Wa yukalu, ana masa nauyin awan sikeli. Duk wanda ya cika wannan sharaɗin guda huɗu, to zakka ta zama wajibi a kansa. To sannan akwai kuma urudu tijara, shine kadarar kasuwanci. Wani in ka ce ina kuɗi babu, filaye ya mallaka, siyar da wancan sai wancan. Wani ina kuɗi babu, amma yana da tirela ta fi 100, amma ba ko kwabo a ninsa, saboda da an samu kuɗin wata sai a sai wata, da wasu sun tara sai a sai sababbi. Saboda aje kuɗi hannun ɗan kasuwa ai ba shi da wani amfani. In ka aje kuɗi ba su ƙaru ba, so kamata ya ce kana yi kana juyawa. Da haka da ya sai da wani sai ya sai wani. Alhaji, ina son filin ka, race ta ni ma ina son wani, su yi wannan sai in sai wancan. Da an siyar kuɗin sai a jefa su a can. In tireloli ne, daga ɗaya suke zama biyu. In ɗaya ta tara kuɗi sai a sai ta biyu. In biyun suka tara kuɗi sai a sai ta uku. In kuɗin suka ukun suka tara kuɗi sai a sai ta huɗu. In huɗun suka tara kuɗi sai a sai ta biyar. In biyar ɗin suka tara kuɗi sai a sai ta shida. Da haka sai kaga kullum ba za ka kuɗi a hannunsa ba, amma ga motoci a ƙofar gidansa. To kaga waɗannan su ne kuɗinsa, su zai lissafa duk shekara kowace tirela za ta yi nawa, sai a fitar musu da zakka.
Gidajen mai gare shi ga su nan barjak, ba kuɗi a hannunsa. Da an yi wani sabon gidan mai sai a sai wani, kuɗin sun tara sai a yi wani, sai a yi lissafin gidajen man gabaki ɗaya, tunda kadarori ne. Kadarori ne, kowane fili da kayayyakin da suke gurin aka buga su za ga kuɗin da suka bayar. Kamfaninnika gare shi, da an gama wannan sai a yi wani sabon kamfani, ba kuɗin a hannunsa. To shi ya zai aje kuɗi? Yana maza maza a tara a sake siyan wani. Da an gama, supermarket yake yi ko mall yake yi, da an ga wannan sai a ce to kuma a yi a Jigawa, a yi a Dutse, a yi a ina ne, a yi a Kano, a yi a Bauchi. Kullum kuɗin da an samu wani sabo ake yi. Kullum sai ka ga kadarori barjak amma babu kuɗi a hannunsa. To waɗannan kadarorin su ake kira urud tijara, su za a lissafa a yi wa zakka. Ko kuma fila yake siyarwa, mai sai da fili ba ya riƙe kuɗi, sai dai a sai da wani a sai wani. Da an sai da ɗaya sai a sake siyan wasu, da an sai da wasu sun tashi sai a sayar a sai wasu, sai a sake yanka wata gona sai a yanka can. In ka ce ina kuɗi, babu. To waɗannan kayayyakin da ake auna, duk sanda aka siyar da su sai a fitar da zakka. To shine Imam Malik ya ce to kana da dangogin kuɗi kala kala, kana da shanu, shanunka guda 30 sun isa zakka ko? Kana da awaki sun kai 40 sun isa zakka, kana da raƙuma sun kai 5 sun isa zakka. To duk sanda ka samu ɗaya ka ƙara a kai, in dai wannan ɗayan shi ya zama dalilin cikon nisabi, ya zama shi ne dalilin cikon nisabi, to ba za a yi zakka ba mutuƙar abin nan ba haihuwarsa aka yi a cikin wannan ba, in siyo shi kai ko gadarsa kai ko mallakarsa kai daga baya. Amma in daga cikin dukiyar ne ka siyar, misali sai ka siyar da akuya, kana da awaki 45, sai ka siyar da biyar, sai ka siyo raƙumi ɗaya, dama raƙumin ka huɗu ne, sai ya zama wancan dukiyar taka ta awaki ka siyar da ita ka siyo abin na raƙuma. To wannan raƙumin da ka siyo ka cike wannan raƙumin da shi, ai daga dukiyarka ne gaba ɗaya, ba wani sabon dukiya ce ta shigo ba. Wannan sai a wannan abin zakka. Tunda ai zakka mun faɗi cewa kusan kaso nawa ce ne ko? A cikin zakka akwai wanda ake ba da 1 over 5, zakkarsa 1 over 5 ne. Shine me 1 over 5 ake ba zakkarsa? A rikazi ne, wa fi rikazil kumus. To me rikazi? Dukiyar da aka gani wanda ake binnewa a zamanin jahiliya. Kwanan nan kawai ya samu wata tukunya, gwal ne fal a ciki. So da zamanin jahiliya sai a cika tukunya da gwal, sai a aje ma a gabanka. In kana da arziki sai a ce in ka je lahira, in magana ce ta ciniki, aljanna kaga ta siyarwa ce. Shi sa Allah ce to la yanfa'u malun wala banun, tunda dai kuɗi za ku zo da shi lahira, to ba magana kuɗi a lahira. Sai a aje maka tukunya a gabanka fal da zinare, sai a sa gawarka, sai a ce in ka je lahira in ka ga abin akwai na siyarwa to kawai ka siya. Bisa Allah ce law anna lahum ma fil ardi jami'an laftadaw bihi, da duk abin duniyar nan nasu ne aka ce su bayar su shiga aljanna za su bayar. Amma Allah ya ce la yanfa'u malun wala banun. Dan ka tara ƴaƴa baka yi imani ba, ko ka tara dukiya baka yi imani ba, a lahira kowa ta kansa zai yi. To shi wannan shi ake ba da khumsi. Akwai wanda ake ba da kuma ushiri 1 over 10. Wanne ne ake ba da 1 over 10? Kamar kayan gona. Akwai wanda ake ba da nisful ushiri, rabin 1 over 10. Shine ne? Shine na noman wanda aka yi ban ruwa. A wanda ba noman rani, wanda aka yi ban ruwa, kai ka ba da ruwa da kanka. Shi na ranin in shi ma gurin jiƙaƙƙe ne, kawai shuka kai tafiyarka, ruwan yana tsubbagowa ta gurin. Ai ma baka sha wahala ba da ruwa ba. Wanda ake ba da rubu'ul ushri kuma, rubu'ul ushri ake ba shi. 1 over 10 ɗin 1 over 4 ɗin 40. Wanne ne? Kuɗi. Kuɗi shi ake ba da 1 over 4 ɗin 1 over 10 ɗin 40. 1 over 10 ɗin 1 shine 1 over 40. Ko? To akwai kuma wanda ake bayar da kwano ɗaya, shine zakkar. Wanne ne? Zakatul fitr ko? Zakafin da kai kwano ɗaya shine zakkar. To don ka gane waɗannan cewa ga maƙadir ɗin zakka ɗin, akwai 1/4 a bisa biyar, akwai 1 bisa 10, akwai rabin 1 bisa 10, akwai 1 bisa 40, akwai kuma kwano ɗaya. To wannan su ne maƙadir ɗin.
Dabbobi kuma a bisa abin nan. Sannan waɗanda ba a ba zakka, akwai kafiri. In ka ba kafiri zakka ba ta ba. Sai dai mu'allafatu qulub, wanda aka ya fara shinshinowa zai shigo. Sai ga yana zuwa gefen masallaci yana leƙowa, me ake a nan ne? Aka ce karatu ake ana sallah, sai ya zauna bakin nan. Sai aka ce wannan kafirin ba yana zuwa yana share bakin masallacin nan, kuma yana yawan zama da musulmi, kuma an ji yana dan cewa wallahi in banda dai ka a kore ni, kada ƴan uwana kafirai su kore ni, wallahi da na musulunta. To wannan muka tashi zakka ka kawo mana sunansa. Dan kana bashi zakka mai kyau, zaka ji ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar. Ka gani? To wannan ana bashi. Akwai kuma arraqiq, bawa. Yanzu bayi ma Allah ka mana ƙarshen bauta. Akwai algani, mawadaci. Sai dai ta wadata tana saba daga gari zuwa gari, daga yanki zuwa yanki. Akwai ƙasar da mai miliyan 100 ma talaka ne. Shine dan kana da miliyan 100, miliyan 100 nawa kenan? Miliyan 100 fa dala 60,000 kenan. To kaga dala 60,000, wani kwana biyu ma za ka yi a wani hotel ɗin. Wallahi ba ka yi sati da ita a wani hotel ɗin ba. Abinci kawai, kwana kawai a baka ɗaki ka kwana, ka kwana so bakwai, wannan kuɗin ba su isa ba. Da akwai hotel ɗin da za ka ga an ce maka kwana ɗaya awa 24, $10,000. A kuɗinka ne $10,000 za ta zama wajen miliyan 16 ma, ko 15 ko 16 ko ma 17. Ta ba wani gurin 10,000 har a gurin su 10,000 is 10,000, kamar 10,000 ka ce ta naira. Naka ne suka faɗi. So kaga dan kana da miliyan 100 a nan, ka je waccan ƙasar da su, kawai a hotel da zaka cinye su. To da haka shi ce muku talauci da arziki ya dangana a ina kake. Amma a nan yanzu kana da miliyan 1 ma sai ga mutum yana hura hanci, ko ga yana zuwa zance. Eh, kai ce kai a gidan wancan wai an mata aure. Miliyan 1 fa ya mallaka, amma ya fara tunanin zai shiga rigima, zai aure. A gani? Saboda yana jin arziki ne. To yanzu kuma a ƙauye ka ba mutum 100,000, musamman ka canza su ƙanana ka sa su a leda, ka cika su fal da leda, ka canza 'yan naira goma goma ko 'yan naira biyar biyar, ka cika su fal, ka ce duk naka ne wannan. Ai ranar ba za a yi bacci ba, ba za su ƙirgu ba kuma, sai dai a dinga cira kawai ana ci, amma ba su gane nawa ba ne. To kaga kuɗi kenan da arziki da wadata ana auna gari da ƙasa da yanayi da guri da mutum ma. Akwai wanda yanzu arzikinsa ya dawo miliyan 100 ya tsaya ci. Shahararren ɗan kasuwa da yake juya biliyan 10 ya dame miliyan 100, sunansa me? Talaka. Ya zama abin tausayi. Ce yanzu a biliyan 2 nan saura miliyan 100, ina sannu kaji, yana da miliyan 100 ana sannu, Allah sarki, sannu kaji, saura miliyan 100, Allahu akbar, Allah ka Allah kaji, sannu sannu, yana ba komai, ba komai, wallahi kuɗin nan saura miliyan 100. Kago miliyan 100 a gurinka kuɗi ne, shi kun aka kalle shi aka kalli kuɗinsa sun dawo miliyan 100, abin tausayi ne. Shi yasa wadata take bambanta. Imam Malik ya ce ba za a ba abin nan ba, to sai a duba wannan. Qala Malik wa hadha ahsanu ma sami'tu fi zalika, shine mafi kyawun abin da na jiyo daga haka. Ba mu al'awwal fi sadaqati amaini idza ijtama'a, babin sadaka shekara biyu idan mutum ya jinkiri bai fitar da zakka ba ta zama ta shekara biyu. Malamai sun yadda akan cewa kin fitar da zakka a ranar da ta zama wajibi babban laifi ne. Kawai kwana 3 za a iya baka kafin ka shirya, daga nan ya zama laifi. Kamar misali ka saba zakkaka 1 ga watan Almuharram ko 5 ga watan Rajab, to duk 5 ga watan Rajab ya kamata kai zakka. To sai ka kai 6 ba kai ba, ka kai 7 ba kai ba, ka kai 8, haka ƙara kwana 3, to daga nan malamai sun ce ka shiga laifi. So ake yi Amma za ka iya yin ta saura kwana 3, ka yi ta saura kwana 3. To kuma za ma ka iya gabatar da zakkar, kamar yadda Abbas ɗan Abdulmuttalib ya aka ranci zakka ta shekara 2 a gurinsa, ya ba da rancen zakka shekara. Yanzu misali sai zama gwamnati na buƙatar kuɗi, kuma ta hanyar zakka ake ba da kuɗin don a taimaka jama'a. Sai a ce to duk kowa ya fitar da zakkarsa ta shekara 3 yanzu ya bayar. Da haka daga nan zuwa shekara 3 ba za a karɓi zakka a gurinsa ba. Idan shekara ta zo ta gaba, wasu malaman suka ce to ya lissafa ya ga nawa kuɗinsa suka ƙaru. Idan kuɗinsa sun ƙaru sai ga to a inda ya bayar nawa ne zai cika, ko kuma sai kuɗinsa suka yi ƙasa, a wanda ya bayar nawa yake bi shi kuma. Haka za a dinga tafiya da lissafin. To shine ma Malik ya ce to wanda zakkar shekara 2 ta hau kansa bai yi ba, to ya za a yi da shi? Qala Yahya qala Malikun al'amru indana fir rajuli, al'amari a gurinmu dangane ga mutum tajiba alaihi sadaqatu, wanda zakka ta zama wajibi a kansa, wa ibluhu mi'atu ba'irin, kuma yana da raƙuma guda 100. Fala ya atihi sa'i, mai kiwo bai zo ba, mai karɓar zakka bai zo ba, hatta tajiba alaihi sadaqatun ukhra, har wata zakka ta kewayo. Fa ya atihi almusaddiqu, sai mai karɓar zakka ya zo, wa qad halakat ibluhu illa khamsa zawdin, kuma ga awakin sun mutu saura 5, ko ya cinye ko sun mutu, ko shi ya halakar da su, ko kuma wata annoba ce ta zo ta kashe su. Ya za yi to? Qala Malikun ya akhudhu al-musaddiqu min al-khams zawjin sadaqatayn latayn wajabata ala rabbil mali shatayn min kulli amin shatun. Imam Malik ya ce to waɗannan 5 ɗin a cikin su za a ɗauki zakkar shekara 2. So da haka maimakon ya ba da akuya ɗaya sai ba da mai, sai ba da akuya 2, tunda biyar ɗin aka samu kuma ana bin sa na shekara 2. Da an samu 100 nan 100 za a ɗauka, amma tunda aka samu 5 ta da 5 kuma ana bin sa bashi, to ba za a ce sai an ɗauka bashin wancan 100 ba, sai ya fitar da wannan 5 ɗin sau 2. Me ya ba da akuya ɗaya sai ba da akuya 2 kowace ta shekara 1. Kaga an masa me kenan? An masa afuwa, an masa sauƙi. Li'anna sadaqata inna ma tajibu ala rabbil mali yawma yusaddiqu malahu. Ice Imam Malik ce domin zakka tana zama wajibi ne akan mai kuɗi a ranar da ya sadakar. Fa iza halakar mashiyatuhu, idan dabbobinsa suka mutu, auna mat ko ta ƙaru, fa inna ma yusaddiqu al musaddiqu zakata ma yajidu yawma yusaddiqu. Ice domin shi mai karɓar wato zakka zai karɓi abin da ya samu ne, ba abin da ya wuce ba. Wa in tazaharat, in ta ƙaru ala rabbil mali ko kuma ta taru akan mai dukiya, sadaqatun, sadaƙoƙi da dama bai yi ba, gairu wahidatin ba ɗaya ba, falaysa alai an yusaddiqa illa ma wajada al musaddiqu indahu, ba zai fitar da zakka ba sai iya abin da aka samu a gurinsa. Fa in halakan mashiyatuhu, in kuma kafin a zo duk sun halaka ma da wani abu na kaddara, aw wajabat alayhi fiya sadaqatun, ko sadakoki suka taru a kansa da yawa, falam yu'khaz minhu shay'un, ba karɓi komai da gare shi ba, hatta halakan mashiyatu kulluha, har dabbobin da suka mutu, aw sara ila ma ratu fi sadaqatu, ko suka dawo ƙasa da abin da za a wa zakka, fa innahu la sadaqata alaihi wa la damana. Yace inda babu sakacinsa a ciki, babu gangancinsa, to babu zakka a kansa, ba kuma zai biya ba. Fi ma halaka, cikin abin da ya halaka, aw madha min sinina, ko ya wuce na shekaru, dan shi ma gamu da jaraba. Mutumin da za a ɗau ɗaya kuma 40, a ban 29, 39, aka zo ba 39 ba ɗayan, to me zai bayar? Na'am, ai shi sai dai a bashi shi ma. Amma ta an karɓo a wani gurin, mutum ne kullum kana karɓar zakka, kullum sa'i zai zo ya tarar da raƙuma biyar ya bashi akuya ɗaya, ranar sai zo ya tarar ba ko ɗaya. Ya ce, "Alhaji, ina raƙuma?" Ce wallahi sun halaka. Ya ce, a to kai ma bari a saka cikin masu karɓa. Yanzu kai ba mai bawa ba ne, dama ai ko mai bayarwa ko mai karɓa. To kai yanzu ka fita daga cikin waɗanda za a dinga karɓa a hannunsu saboda ka samu tawaya, ka shiga cikin waɗanda za a dinga bawa. To shi yasa a wajen wani wani talaka ne, a wajen wani wani mai kuɗi ne. Shi yasa da Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. To ya ake gane fakiri, ya ake gane miskini? Allah ya ce fakiri, ya ce miskini. Mafi yawan 'yan Najeriya ke fakiri da miskini. Dan wannan sunfin takwas ɗin wallahi duk muna da su a Najeriya.
Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa banis sabili. Waye ba mu da shi? To Allah ya ce waɗannan kuɗin da za a bayar su ne na mutum dangi takwas ɗin nan za a ba. To amma waye fakiri? Na ce muku fakiri yana saɓawa daga gari zuwa gari, daga zamani zuwa zamani, daga mutum zuwa mutum. A yanzu mai arziki da na gaya muku yana juya biliyan 10 ya dawo mai miliyan 100. Ya zama talaka ai. Ko? Mutum da yake juya miliyan 1 ya dawo mai miliyan 10. Ya zama mai arziki. Wani samansa arziki ne, wani ƙarshen arzikin wani, wani in ya dawo nan shi kuma ya talauci. Idan kana da biliyan 1 za ka daki ƙirji, kai malam na mallaki B ba mi ba, bil ba ba bil mimu ba, ba miliyan ba, biliyan. To sai wani kuma ya zo ce ni kuma yanzu da arziki na su dawo biliyan na shiga uku, na lalace. Kai mai biliyan, to ni kuma mai T ne. Da haka in na dawo B, in na dawo B na tsiya ce. Gaba da gabanta aka ramka. To shi ne, to shi yasa arziki shi ma ya dangana ga wake samanka, wake samanka, wake samanka. Da aka tantance talauci da arziki yana koma zuwa ga al'ada. Sannan akwai arziki da ake gani da ido, akwai arziki kuma na ƙwaƙwalwa. Wani likita ne, dakta ne, injiniya ne. Ah, wannan ai ba za ga arzikinsa a hannu ba, amma kuma Allah ya bashi wata baiwa da zai iya sarrafa ya arziki. Kaga wannan mai arziki ne da kwakwalwarsa, mai arziki ne da tunaninsa, mai arziki ne da baiwarsa. Talent ɗinsa ma arziki ne. Yanzu wani abin da Allah ya bashi kafa gudu. Jiya nake gani a wani labarai, akwai wani ɗan gudun zaruruga. Wani kamfanin bal ya masa tayin 330, 360 miliyan dollar. 3 na gani da 6 da dollar da M. Dala miliyan 300. Dala miliyan 300. Kowace dala miliyan 1 daidai take da biliyan. Biliyan 1 take da 600. To dala miliyan 360 aka yi masa tayi ya daina zaruruga ya dawo bal. Me ya ja masa? Gudu. Ashe kaga masu gudun nan namu duk da mun tattare su da daloli za su je su karɓo mana wallahi. A yanzu John Cena me jarinsa? Ɗaukan mutum ya nana da ƙasa. Yanzu wannan 'yan daban sai aka zo aka kira su, kai ku zo nan ku daina saran mutane. Kai me yasa kake saran mutane? A kara makalla ƙarfi gare ni. Sai mu ce to shikenan, ka samu jari, ƙarfi gare ka, to shikenan za ka iya kawo da John Cena. Ya ce sai mu tura shi Olympic, sai mu tura shi wrestling. Shi kuma wancan muka ga yana dukan garu yana rushewa, mu ce a kai ashe mai kuɗi ne kai. Kai kada ki garin nan ya rushe, kai kada ki bulan can ya fashe, eh to shikenan za ka iya abin nan. Waye dan boxing? Ha? Joshua wa? Johnny Joshua. Sai mu ce za ka iya naushe Johnny Joshua? In ya ce eh zai iya naushe, sai mu ce alhamdulillah an samu arziki. Maimakon ka zo kana naushin mutane a unguwa, ashe kai jarinka tun farko ba a gane ba ne ake ta saka makaranta ka kasa. Ashe tsaban ƙarfi Allah ya baka. Sai muka ga mutum yana ɗaga wani abu mai nauyi yana saukewa, ba jari ba ne. In ya je ya ɗaga wannan abin, kawai ɗaga za ka yi ka ajiye, shi kenan ka gama samun kuɗi. Haka zai kawai a loda masa ya haka da hannunsa ya ɗaga ya ajiye, sai ka ga ya dawo mana gida da biliyoyin kuɗi. A kara makalla nan yana ta buge mutane, muku muna ta so ya karatu, kana kashin makaranta da ci Qur'ani, ashe ba a nan zai ci ba. Ashe ƙarfe kawai zai ɗaga ya ajiye mu yi kuɗi, ya da duk ya rushe gidajen unguwarsu ya ba yara jari. Yanzu wani yaro ɗan bal a wani gari da ya je bal ɗin ya iya ta ya samu biliyoyin kuɗi, yanzu ya zo ya ba mutane jari, ya gina primary school, ya yi tituna, ya yi musu makarantu a garinsu. Kaga da an bashi a nan bigbige mutane zai ta yi. Saboda haka dole a ware masu ƙarfi, a zo a yi screening, a tattara masu ƙarfi a ware su, a zuba su can FIFA, a tura su can Olympics su daina buge mutane.
A je a auna wani, ko sai muka ga unguwan nan da ya falle yana gudu, sai mu ce, "Zo, zo, zo, kai ne kai gudu ɗin nan fif ka wuce." Ce, "A to, akwai gasa gudu ta duniya, ka zo ka wakilci Kano." La malam ya je ya falle da gudu. In ya falle da gudu, yanzu wata yarinya a wata ƙasa da Allah ya ba ta falle ba da gudu, ka san nawa ta samu? Kuɗin ma sun ƙi buguwa zuwa naira. Kuma baƙa ce Afirka, aka haɗa ta da Turawa. Malam, da ta falle da gudu, ita dama ba a yin wacce take, da ta falle da gudu malam, kawai ko ganin ta ba a yi. Saboda haka yanzu duniya tana ga komai ma da ke jikinka zai iya zame maka jari, da ƙarfi na ɗagawa, da ƙarfi na kai naushi, da ƙarfi na kokawa, da gudu, duk waɗannan jari ne. Maimakon ka zo unguwa ka ta da hankalin mutane, kana ta naushin mutane, ashe akwai abin da zaka je kai. Duk aka yi wannan, an rage 'yan zaman banza, an rage 'yan daba, an rage mafaɗata. Shi ba abin da iya fa sai faɗan nan, ko ka hana shi wallahi sai ya koma. Amma faɗan zaka ce yanzu kai mafaɗaci ne, ba abin da ka iya sai faɗa, to zo ka tafi gurin da in an naushe ka kuɗi zaka samu, in ka naushe ma kuɗi zaka samu. A ji haɗa shi da su Jansina da su suwaye sauran yan dambe, yan kokawa. Ai akwai yan kokawa, akwai yan dambe. Shi za ka ga su ma na kokawan, duk wanda ya damu ƙasarsu, ai ba yan ƙasa ɗaya ne suke ba, duk wanda ya dame su a ƙasarsu sai a tattara shi, a tattara, a tattara, ya wulla shi can. Haka yan damban nan, duk wanda aka ga ya fiye yasa za ka ga da sun yi damban sun samu kuɗi, da yake duk mafiya ba wani tsatsu ba ne wasu, sai ga duk sun kashe kuɗin a banza. To dole aka san baiwarsa za ta zama fitina, za ta zama fitina a cikin jama'a, a sarrafa shi ya tafi can. Na'am? Eh, akwai gasar cin abinci ba ƙwarai. Sai aka ga kana cinye malmala 10. Wallahi akwai gasar cin abinci, ita ma kuɗi ake samu. Ka san duk duniya ta fito da wannan ne saboda mutane sun cika duniya, ofisoshi sun cika, makarantu sun cika, gwamnati ta kasa ba mutane aiki, sai ta ce to kowa ya nuna talent ɗinsa. Da talent ɗin nan naka sai a tura ka inda za ka je ka samu masu irin wannan. Yanzu dogo ma kuɗi ne, tsawon nan da ka gani, gajarta ma kuɗi ne. Allah. Ko ba haka ba? An yi gasar wanda ya fi kowa tsawo a duniya. Kawai ni shi bai da ko sisi, bai karatun komai ba, amma Allah ya shi zungure ne. Dogaye suka zo, yana fitowa kekere su gaba ɗaya. Shikenan aka ce to ga biliyan kaza, kai ne ka zo na ɗaya a tsawo a duniya. Wani shi kuma da aka haife shi a gan shi ɗan mitsitsi, aka ce to wannan kai kuma aka shiga gasar gajeru ta duniya. Kowace ƙasa ta kawo gajeranta. Ana kawo shi sai aka ga duk gajerun ya fi su ƙasa. Da aka auna shine gajere, aka ce to kai ka zamo gajeren da ya fi kowa gajarta a duniya, ga kuɗinka. Har guragun nan fa yanzu an fito musu da abin da za su dinga yi. Har da bal ɗinsu ma ko? Har da tserensu. Har da ninƙayar ruwa. Aga mutum yana shiga atashiya ɗin nan yana nutso ya awa 5 bai ɗago ba, sai kawai mu kai shi can. Mu ce kai, mu ma unguwarmu muna da mai nutso awa kaza, to a tafi mana a je a yi gasa. Sai aka zo aka yi gasa, sai kaga wata ya wakilce mu a duniya. Ya zo ya nutso, ana duba agogo, sai in ya nutso shi yana ƙarƙashin ƙasa. Sai awa 1 bai ɗago ba, sai a ce na Najeriya ya fi kowa iya nutso a duniya, don haka ya ci gasar dala miliyan kaza. Sai mu je mu taro shi a airport. Wannan fa ake a duniya fa, in ba wannan kai ba, ba za ka iya warware kowa matsalarsa ba. Shi za ga an tara su, to shikenan za a taimake ku ku zama mutane. Da ka ba su 100,000 yanzu je su sha ƙwaya da ita. Saboda tunanin ya wuce abin 100,000 ka. Tunanin ya wuce da kake zato. Shi ƙarfi Allah ya masa, ka nemo masa wani mai ƙarfi ya je ya ta naushinsa, ko shi a ta naushinsa, shi kawai yake so a duniya. In ka bar shi a unguwarku duk naushe ku zai. To waɗannan abubuwan tunani ne duniya take ta yi saboda a rage ɗumama, a rage zaman banza, a rage tashin hankali, a rage fitina. Yanzu har na harbi ma, na harba kibiya, kai na tsattar da miyau ma. Yanzu an shigar da cikin Olympic gasar tsattar da yau. An yi na bacci ma, kara makalla. Eh, akwai gasar bacci ma yanzu. Aka zo kowa ya zo da fulansa da katifarsa. Aka ce kai kafi kowa bacci, ce ni awa 27 nake ban tashi ba. Aka ce to kwanta. Kai ina na ƙasar ku? Ashe wannan mutumin da baya aikin komai yake ta bacci, shi ma ashe jari ne aka rama kalla. In muka ɗauke shi ba kai shi duniya, kuɗi za mu samu. Mun ce kai Lalaci kuke fama da shi, akwai gasar lalaci ma ta duniya, wanda ya fi kowa lalaci. To da wannan duk an fito da wannan ne ka lura, saboda ka a balla shi ma malalacin ya rasa komai. Kamata a ɗaga martabarsa ya daina lalaci. In ya samo kuɗi ba shikenan ba, lalaci ya ƙare. Gyaɗar dogo, ai da mun daɗe da sanin kissar gyaɗar dogo. Barayi suka yi sata, suka zo suka sa ƙarƙashin gyaɗarsa. Shi baya zuwa gona, kowa ya je ya yi, an yi gyaɗa, an yi yabanya, an je an cire 'ya'ya. Shi nasa kawai ya ƙi zuwa har ta lalace saura. Yace to tunda dai ni ban yi komai ba, ban kuma yi wani noman arziki ba, bari in je in tattara harawar in je in siyar. Ya je yana tattara harawa yana ɗagawa haka, sai ya ga gwalagwalai, sai ya ɗauka kawai ya ji. Sai ga dogo ya sai gida. Dogo, me ya faru? Ya ce daga gyaɗata ne. Dogo ya yi mota. Aka ce me yake faruwa ne? Ya ce wallahi gyaɗata ce. A'a, dogo ya amare. A'a, dogo, me yake faruwa? Ya ce gyaɗata ce. Kai da baka ce wallahi gyaɗata ce, wallahi 'ya'yan gyaɗata ne. Sai kowa ya ce to Allah kai mana gyaɗa irin ta dogo. Kai baka komai ba amma kana ta kashe kuɗi. To shine abin da ya faɗa. Allah ya sa mu dace. Sai mu tsaya nan.